Mafi yawancin ma'aikatan gwamnati a Najeriya fuƙara'u ne. Kashi 95% na ma'aikatan fuƙara'u ne. Saboda za ka ga wani lokacin ko 60,000 ake baka, to sai ka dubi yawan iyalanka. A ƙasashe na adalci kamar ƙasashen Saudi Arabia, jama'a, idan aka ɗauke ka a matsayin takardarka da muƙaminka da aikinka, aka sa maka albashi, sai aka ga gudanuwa aikinka, kwana 2 sai a kira ka, ya ce matanka nawa? Sai ka ce kaza. ‘Ya'yanka nawa? Ya ce kaza. Bayan su akwai wasu da kake ɗauke da nauyinsu? Ba za ka iya ba, saboda Saudi Arabia kowa yana da takarda. Za ka kawo takardun matanka, za ka kawo takardun ‘ya'yanka, kuma a ga sunanka ya yi alaƙa. Sannan to shikenan, a akwai ‘ya'yan ƙaninka da ya rasu kana riƙe da su, a akwai wata innarka, a akwai duk za ka tattaro sai ka bawa gwamnati. To kaga da an ɗauke ka an baka, ana baka 60,000 a wata, sai a ce to shikenan, duk wata gwamnati za ta rinka baka wani allowance na 100,000 saboda waɗannan nauyin. Sannan kuma duk wata ka je ka cike fan, za ka rinka karɓan buhun shinkafa guda biyar a waccan ma'aikatar, man gyaɗa kaza, kuma za ka rinka zuwa shaguna kaza kana karɓan kaza. Shi yasa kun ga gaskiya kamar bayanin da ne ɗazu, waɗannan fitintunin da suke a Najeriya ko a Saudiya fa suka fara faruwa, amma sun kasa ƙarfi. Wannan fitina na a ce za a fito a faɗa da gwamnati ko matasa, a Saudiya ta fi ƙarfi, amma an kasa, talakawa sun ƙi goyon bayan abin.